Wannan saƙo ne zuwa ga Malam Yaya Masussuka da kuma almajiran Malam Yaya Masussuka. Yau 25 ga watan September 2025. Malam Yaya Masussuka, kar ka manta ku ne fa masu kishin Alƙur'ani, wanda duk abin da Ƙur'ani ya zo da shi shine dastur naku, shine hujjanku, shine abin alfaharinku. Kuma a cikin Alƙur'ani ne ba Allah ya ce litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwqiru. Ku yi imani da manzon Allah, ku girmama manzon Allah, ku kambama manzon Allah. Sai ga wani ya zo yana wulakantar da manzon Allah. Malam Yaya Masussuka, tun jiya amma ba mu ga ɗaya daga cikin almajiran ku ya fito yana Allah ya wadai da abin da shi wannan bawan Allah yake ba. Haba Malam Yaya Masussuka, bai kamata ya zamanta cewa tun jiya abin nan ke faruwa, amma a ce a cikin jama'ar ka har yanzu ba mu ga an zo an yi Allah wadai da abin da wannan bawan Allah yake yi gami da cin mutuncin Annabi Muhammad ba, da wasu hadisai na ƙarya, wanda ku ne ya kamata ku fito da waɗannan hadisai wanda suke nuna rashin mutunci ga Sayyidina Rasulullahi, ku ƙara haska ma al'umma domin duniya ta gane cewa kuma kun barranta da wannan abin da ainihin waɗannan maƙiya manzon Allah suke. Amma har yanzu ba mu ji daga gare ku ba. Haka haba Malam Yaya Masussuka da almajiran Malam Yaya Masussuka, mun san ku kuna da kishin Alƙur'ani, kuma duk wanda zai kishin Alƙur'ani ya kamata ya kishin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Lalle wannan abin ya dame mu. Mun bibiye midiya, ba mu ga yadda kuka fito kuma kuka barranta ba. Kuna da yawa kuma a garin Kano, amma ba ku fito kun barranta da wannan abin da shi wannan malami Lawal Triumph yake yi na cin mutuncin manzon Allah ba. Gaskiya ya kamata kuma ku fito ku bayyana soyayya ku ga manzon Allah, ku bayyana kishin ku ga wanda ya zo da Alƙur'ani, shine Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa al'ummar musulmai na faɗin duniya, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To, kamar yadda kuka saurari wannan ɗan uwa kuma malami, Malam Imam Mujtaba Mai Barota, tabbas abin da ka faɗa gaskiya ne. Mu musamman mu a matsayin mu na musulmai mabiya Alƙur'ani zalla, mu ne waɗanda muka fi kowa kusanci da Alƙur'ani, mu ne muke kare martaba ta Alƙur'ani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda muke ƙara kiran al'ummar duniya akan gaskiya. Shine dalilin da yasa kullum muke cewa da malumanmu, kullum muke kira ma akan cewar a ajiye waɗannan hadisan gaba ɗaya. Idan da tun farko kuka an bi waɗannan shawarwarin namu, an ajiye su, aka riƙe Alƙur'ani, to ba za ta kai ga an kai ga taɓa janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, bare ma har a zo wasu suna zanga-zanga cewar wannan ya ci mutuncin manzon Allah. Shi mutuncin manzon Allah ba a Alƙur'ani, duk duniya babu inda za ka je ka samu tsantsar inda ake kare mutuncin manzon Allah sama da Alƙur'ani. Saboda Alƙur'ani ne Allah subhanahu ta'ala yake nuna mana ya haramta wata kalma a yaren Larabci gaba ɗayanta, Allah ya soke ta saboda me? Wasu sun juya ta tana cin mutuncin manzon Allah. Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana, ya ce wa ra'inan layyan bi alsinatihim wa ta'anan fid dini. Allah subhanahu ta'ala a cikin Suratul Baqara ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u wal kafirin azabun alim. Saboda haka Allah subhanahu ta'ala ya haramta wannan kalmar ta ra'ina saboda suna jifan, suna cin mutunci, suna yin suka ga addinin Musulunci, suna taɓa janibin manzon Allah da ita. Sai Allah subhanahu ta'ala ya haramta kalmar gaba ɗaya. Wannan dalilin yasa muke cewa da al'ummar duniya duka a ajiye duk waɗannan littattafan, a riƙe littafin Alƙur'ani. Shi kaɗai ne Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'din fi kitabillahi. To ashe Allah subhanahu ta'ala da ya ce mana annabi wa aula bil mu'minina min anfusihim, akwai wani abu da ya kamata mu ɗauka mu fifita darajar fiye da manzon Allah? A ce Bukari ya ce, amma kai yanzu kana kallon girman kalmar Bukari fiye da darajar manzon Allah. Ga kalma su kutukum Allah subhanahu ta'ala ya soke ta, ya haramta ta daga maganar, daga cikin yaren Larabci. Allah ya ce to yanzu an soke kalmar ra'ina. Allah kuma ya gaya mana annabi aula bil mu'minina min anfusihim. Idan na dinga jero maka irin waɗannan ayoyin a cikin Alƙur'ani, sai mu kwana ban kare ba. Saboda haka mu abin da muke kiran, muke shawartar musulman duniya gaba ɗaya, kama daga kan shugabanni, kama daga kan malamai, kama daga kan ɗalibai, mu jingina waɗannan littattafan malaman, mu riƙe littafin Allah. Shine za mu zauna lafiya. Babu magana ɗan ɗariƙa, babu magana ɗan izala, babu magana ɗan shi'a, babu magana ɗan tatsine ko ƙalaƙato, babu maganar wani firka a cikin addinin Musulunci. Kowa musulmi ne. Da kaga ɗan uwanka musulmi, ɗan uwanka ne. Saboda Allah subhanahu wataala ya gaya mana, ya ce innamal mu'minuna ikhwatun, su mu'mine yan uwan juna ne.
'Yan uwa ne na juna. Wannan dalilin shine dalilin da yasa muke kira a cewar a ajiye littattafan gaba ɗaya. Ai mu kullum muna kan yaƙi wajen kare janibin manzon Allah, ba wai yau ne muka fara ba. Shine ma da kun bi shawarwarinmu, kun riƙe wannan maganar da muka kawo cewar a riƙe littafin Alƙur'ani, a ajiye waɗannan littattafan malaman, da ba ma za ta kai mu ga wannan gargarar ba, har wasu su zo suna cin mutuncin manzon Allah, ana fitowa ana neman haƙƙin manzon Allah. Da ba ma za a kai wannan ba, saboda kai ka san darajar manzon Allah, ni na sani. Mun riƙe Alƙur'ani, mun riƙe littafin Allah, kuma mun tsaya a addinin Musulunci. Amma duk wani littafi da zaka bi rubucen rubucen wani malami ka ajiye maganar Allah, to a cikin littafin wannan malamin fa shi zai rubuta maka ra'ayinsa ne, ba wai zai rubuta maka maganar Allah da ta zo daga wajen Allah ba ne ba. Saboda haka muke ƙara shawartar al'ummar duniya, ku riƙe littafin Allah, a riƙe Alƙur'ani, shi kaɗai ne littafin da baya cin mutuncin manzon Allah. Amma idan ka cire Alƙur'ani, duk wani littafin addini yana taɓa darajar manzon Allah ne, kuma yana suka ga janibin manzon Allah. Shi yasa ma kullum maluman mu da mu muke shawartar musulman duniya, ku aje littattafan nan, ba su da wata alaka da Annabi Muhammad, ba nashi ba ne ba, bai san su ba, bai ma san an yi su ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dacewa. Assalamu alaikum.